Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An zaɓi Ahmad ɗan Madagascar a matsayin sabon shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Afirka CAF. Ya kaɗa Issa Hayatou wanda ya shafe shekaru 29 a kan muƙamin. Wani bincike ya yi hasashen cewar addinin Islama zai kasance mafi yawan mabiya a duniya nan da shekara ta 2070. Za mu ga ƙasashen da zai fi bunƙasa. Wata sabuwar manhaja kuma na taimakawa masu aikin shara a Afirka ta Kudu samun aiki cikin sauƙi ba tare da an ci da gumunsu ba. An samu wani gagarumin sauyi a harkar ƙwallon ƙafar Afirka. An zaɓi Ahmad na Madagascar a matsayin sabon shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Afirka CAF. Ahmad, wanda har ya zuwa yau ɗin nan shine shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Madagascar ɗin, ya kaɗa Issa Hayatou ne na Kamaru, wanda ya shafe shekaru 29 a kan muƙamin. Gade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Hedikwatar Tarayyar Afirka ta kasance wani waje da mutane ke yanke manyan shawarwari. A yau an yanke wata babbar shawara game da makomar ƙwallon ƙafar Afirka. Shugabanni daga mambobin ƙungiyar ƙasashen yankin sun zo nan a yau domin su kaɗa ƙuri'ar zaɓen shugaba, imma mai ci Issa Hayatou ko kuma Ahmad, wanda mutane kaɗan ne suka san shi kafin ya shelar cewa zai yi takarar muƙamin a watan Janairu.
Abu ɗaya da zan faɗa, ina godiya ga Allah, sannan ina godiya ga 'yan tawagata. Mun yi aiki tuƙuru, mun yi nasara. Shi ne mataki na farko. Na biyu shi ne na bunƙasa ƙwallon ƙafar Afirka.
Yanzu haka dai an bayyana sakamakon, kuma Ahmad daga Madagascar, kamar yadda kuke gani, an ɗauke shi a kafaɗa ana masa tafi yayin da yake murnar nasarar da ya samu ta zama shugaban ƙwallon ƙafar Afirka, kuma shine shugaba na shida a tarihin hukumar ta CAF. Ya kuma yi abin da wani bai taɓa yi ba, shine na doke Issa Hayatou a zaɓen na CAF. Koma waɗanda suke son ganin an samu canji sun kasa yadda a lokacin da ɗan ƙasar ta Madagascar ya lashe zaɓen, kuma yanzu suna hasashen gaba za ta yi kyau ga ƙwallon ƙafar Afirka.
Komai zai sauya, shugabannin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ne za su shugabanci harkar ƙwallon ƙafa. Mu ne muke da ainihin iko, za a maido wa mambobin ƙungiyar iko.
Wannan dai ranar Ahmad ce da kuma makomar ƙwallon ƙafa, kuma ita ce ranar da Issa Hayatou yake rabuwa da kujerarsa bayan da ya shugabanci hukumar a kusan rabin shekarun da ta kwashe a tarihi. A lokacin da aka samu abubuwa na ci gaba, an shiga wani sabon babi yanzu haka, kuma makomar wasan ƙwallon ƙafar Afirka za ta kasance ta daban.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Addinin Islama shine na biyu mafi yawan mabiya a duniya bayan addinin Krista. Sai dai hakan zai iya canzawa idan aka ci gaba da samun karuwar yawan al'umma kamar yadda ake gani a halin yanzu, in ji wani rahoto na cibiyar bincike ta Pew da ke Amurka. Gade Isa Khalid da ƙarin bayani.
Addinin Islama shi ya fi kowane addini saurin bunƙasa. Wani hasashe ya nuna cewa zai sha gaban addinin Kirista zuwa shekara ta 2070, inda zai zama addini mafi yawan mabiya a duniya. A shekara ta 2010, Indonesia ce ƙasa da tafi yawan al'umma musulmi a duniya, amma India za ta kasance kan gaba zuwa shekara ta 2050. To amma duk da haka India za ta ci gaba da kasancewa ƙasar da ke da mafi rinjayen mabiya addinin Hindu. Adadin mabiya addinin Kirista a Birtaniya da Faransa zai ragu zuwa ƙasa da kashi 50 cikin 100. Sannan kashi 10 cikin 100 na mutanen da ke Turai ana hasashen za su zama musulmi zuwa shekara ta 2050. Hudu daga cikin Kiristoci 10 a duniya za su kasance ne a yankin Afirka kudu da hamadar Sahara. A Amurka kuma kowane mutum guda cikin mutane 50 zai zama musulmi zuwa shekara ta 2050.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Ghana ta kare kanta daga zargin 'yan adawa cewa yawan ministocin da aka nada ya wuce kima. Sabbin naɗe-naɗen da aka yi a yau dai sun sa yanzu yawan ministocin da mataimakansu ya kai 110. Ministan yaɗa labaran Ghana ya ce akwai buƙatar naɗa ministocin kamar haka domin taimakawa shugaba Nana Akufo-Addo ya aiwatar da gagarumin shirinsa na ciyar da ƙasar gaba. Sarkin Morocco Muhammad na shidda zai naɗa sabon firaminista saboda an gaza kafa wata gwamnatin Gambiza. Fadar sarkin ta ce domin kawar da abin da ya hana ruwa gudu a siyasar ƙasar.
Sarkin zai naɗa wani mamba na daban na jam'iyyar PJD domin maye gurbin Abdelilah Benkirane. Jam'iyyar ta PJD dai ita ce ta lashe mafi yawan ƙuri'u, wato mafi yawan kujeru a majalisar dokoki a zaɓen 2016. Dan siyasan nan mai matsakaicin ra'ayin riƙau na Holland Mark Rutte zai fara tattaunawa domin kafa da kuma jagorantar gwamnatin Gambiza ta uku a ƙasar. Bayan an ƙidaya kusan dukan ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen jiya, jam'iyyarsa ce ta samu mafi yawan ƙuri'un, inda ta sha gaban jam'iyyar 'yanci ta Geert Wilders mai tsatsauran ra'ayin riƙau. An ƙaddamar da wata sabuwar manhaja da ke haɗa kamfanoni da masu gidaje waɗanda ke buƙatar masu aikin kula da gida ko kwashe shara ko kuma gyaran lambu. Manhajar dai tana kare hakkokin ma'aikatan har ma da lafiyarsu. Wasu 'yan kasuwa biyu ne a Afirka ta Kudu, Aisha Pandor da Alan Ribich, suka bullo da manhajar mai suna Sweep South. Gadar rahoton Sani Ma'azu Kacako.
Waɗannan masu neman aiki sun kwashe dogon lokaci suna jiran a gana da su. Akwai tambayoyi da za su cike, kuma dole sai sun mallaki wayar salula ta ƙawa, saboda manhaja ce ke haɗa mai aiki da gidan da za ta je.
I started the business with Alan, who's my
Na soma sana'a ce tare da mai gidana Alan. Da farko saboda muna buƙatar mai aiki. Mun riƙa neman bayanai a intanet, muna tambaya abokanmu a Facebook ko sun san wani mai aikatau. Hakan ya taimaka mana sosai.
Shirin na aiki kamar haka: mutum zai gabatar da buƙatunsa, sannan manhajar za ta ƙiyasta awoyin da aikin zai ɗauka, da kuɗin da za a biya, da kuma wanda ya fi dacewa da aikin. Daga nan sai mai aikatau ta kama hanya. Nasiyambele Kabanisa ta kwashe shekaru 4 babu aiki.
Ekukhuleni kwam ndandirhalela ufunda ndibe yinto.
Da nake yarinya, na so in sami ilimi don in zama wata abu, amma hakan bai samu ba. Sai na ga cewa aikatau zai taimaka min wajen kula da yarana. Aƙalla a yanzu ana biya na abin da aka yi min alkawari.
Bayayifaka andikabi naso isikhalazo.
An cuci da yawa daga cikin masu irin waɗannan aikace-aikacen. Don haka ne gwamnatin Afirka ta Kudu take neman a riƙa biyan su albashi mafi ƙanƙanta na dalar Amurka 35 a kowane sati. Su ma ƙungiyoyin ƙwadago sun bi sahu.
Ana ci da guminmu, saboda da yawa daga cikinmu ba ma iya magana ko kuma karatu. Masu aikatau nawa ne za su iya fahimtar sabbin dokoki?
Fasahar zamani ta sauƙaƙa neman aiki. Tana ba masu aikatau damar yin aiki fiye da ɗaya da kuma karɓar dukan albashi. Kamfanin shara na Sweep South ba ya iƙirarin magance dukkan matsaloli, to amma waɗannan mata na ganin ya sama musu 'yanci.
To a fagen wasanni kuma, an kammala karawa uku a gasar cin kofin Europa, inda Besiktas da Celta Vigo da kuma KRC Genk suka yi nasarar kaiwa zagayen kwata finals. Yanzu haka kuma Manchester United na fafatawa da FC Rostov, amma ba tare da Wayne Rooney da Anthony Martial ba, waɗanda ke fama da rauni. Wani wasan kuma shine tsakanin Roma da Lyon, a hali yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. Club ɗin Middlesbrough ya kori manajansa Aitor Karanka bayan ya shafe shekaru 3.5 akan mukamin. Middlesbrough bata ci ko da ɗaya daga cikin wasanni 10 da ta buga a baya bayan nan a gasar Premier ba, kuma yanzu haka tana fuskantar haɗarin komawa gasar Championship. Club ɗin dai na buƙatar maki 3 domin tsallake siratsi. Rahotanni sun ce tsohon manajan Tottenham da West Ham Harry Redknapp da kuma tsohon ɗan wasan gaban Italiya Fabrizio Ravanelli sun nemi mukamin kociyan Ghana. Redknapp mai shekaru 70 na daga cikin 'yan takara biyar da ke neman maye gurbin Avram Grant, wanda ya ajiye mukamin bayan Ghana ta zo ta huɗu a gasar cin kofin Afirka a watan jiya. To za ku iya samun duka waɗannan labaran a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali nake fatan mun kwana lahiya daga nan London.